أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد حبيب رب العالمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa jama'ar wannan gari namu mai albarka, garin Kano, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, a gurguje na zaɓi ne wannan bidiyo bayan rubuce-rubuce da muka gaggabatar a shafi na social media saboda sa baki cikin lamarin da ya shafi shugabanmu kuma jagoranmu Annabi Muhammad alaihi afdalus salati wa taslim. Abin da yasa zan magana ne khasatan zan yi ta ne akan malamanmu na ɗariƙa, ba wai iya ɗariƙa guda ɗaya ba, sawan ɗariƙan nan ƙadiriyya ce ko kuma tijjaniyya ce. Ba kuma magana nake akan malaman zaure ba, dan a ji da kyau, malamin zaure da yawan su malamai ne na ɗariƙa, amma su sun fi shagaltuwa da ba da ilimi, ba sa shiga cikin rigingimu. To amma malamanmu wanda suke amsa sunan ɗariƙa suke kuma iya shiga social media ko ake ɗora su a social media su yi magana. Wallahi tallahi idan ba ku yi abin da i dace game da lamarin nan da ake yi faɗa game da janibin manzon Allah ba, to wallahi Allah zai fushi da ku. Kullum a gurin maulidai muna halartar maulidai, muna haɗuwa tare da ku, abin da kuke iya faɗa mana ko ku cika baki cikin al'umma akan manzon Allah komai za ku iya yi. Amma yanzu muna gani mu ba mu da ƙarfin da za mu iya wani abu, saboda na ɗaya ba mu da kusanci da dukkan wasu mahukunta, amma ku da kuke da kusanci da su, muna gani yanzu an taɓa manzon Allah, tabbatarwa kuma ake yayi nan da 'yan watanni, wata 2 zuwa 3 akan maganar gashin manzon Allah. Duk duniya ta yi ca a kansa, DSS suka gayyace shi, suka yi surutan da za su yi da shi, suka sake shi. Dan ba ma kama shi suka yi ba, mu ba buƙatar mu a kama shi ba. Yanzu gashi wata 3 bai cika ba, ya zo ya ƙara yin wani, kuma ana nema a maimaita irin wannan abu. An yi zanga-zanga, masoya manzon Allah matasa sun je gidan gwamna, ya musu alƙawarin za a kira a duba a ji menene abin da yake faɗa, in ya tabbata hukunta shi. Sun yi ƙungiya yau, marasa kunyan duk da na gani a cikin wanda suka je ofishin sakataren gwamna, na ga Kabiru Kifi, mara kunyan da da shi aka yi zama lokacin da aka yi wa Malam Abdul Jabbar ƙagen yana zagin manzon Allah. Na ga Rabi'u ƙanin Sani Rijiyar Lemo, mara kunyan da da shi shi ma aka yi zama, wai su a matsayin su na masu kare manzon Allah suka je gurin. Kowa ya san an yaka a Kano. Yanzu kuma su ne suka je a matsayin su na masu tabbatarwa dukkan abin da Lawan Triumph yake faɗa game da manzon Allah, su ɗin akan aƙidar suke. To kenan a haƙiƙa ku mutanen Kano, ko in ce mu mutanen Kano, bil akhassi malaman mu da ake ganin mu masoya manzon Allah, ake cewa ku kuke mu ne mafiya kowa san manzon Allah a ƙasar Najeriya, mu ƴan Kano kenan, bil akhassi ku kenan a yanzu ta bayyana, ko da a da an rufe cewa an yi abin ne don girman annabi, to yanzu ta bayyana ba don annabi akai ba. Da haka abin da ya kamata, yanda mutanen nan suka nuna ba su da kunya, ba su da mutunci, annabi ba shi da mutunci a gurinsu, suka je ofishin sakataren gwamna, marasa kunya kamar Abdullahi Gadon Kaya, mara kunya, maƙaryaci, mutumin da ba shi da wani abu a fuska da zaka gani ka tuna manzon Allah ko ka tuna Allah, amma shi yake magana wai za a iya daddatse maganganun mutane a jona dan a yi wa mutum sharri. Shi wannan mutumin inda yana da kunya ba zai wannan maganar ba. To amma ku na ga malaman ɗariƙa ba wanda ya wani abu, sai dai a fake a je a koma a zo a cika baki da sunan soyayyar annabi. To billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan mu dai ba za mu iya ta'addanci ba dan ba a koya mana ba. Amma abin da muke faɗa, tun muna iya control ɗin kanmu, muna iya gane junanmu da mu da ku, ku malamai, ku fito ku yi wa annabi wani abu, tun kan ku fara faɗa muna bin ku mu ce ƙarya kuke, ba san annabi kuke ba, surutan banza ne, ba wani ƙaunar annabi. In hadisai ne, shi da ya magana akan kwarkwata, ai na ƙalubalance shi, shi Lawan ɗin, in ya isa ya rubutu ko mu zauna da shi. Idan maganar hadisi ne ko magana ake ta sunna, yanda na ga suna rubuta wai an taɓa sunna, wata Lawan Triumph yanzu shine sunna.
In maganar hadisi ne, lokacin da ya ƙaryar hadisin Ummu Haram ya fassara a matsayin taflira asu, ya ce ana cirewa annabi kwarkwata, kuma ya fito cika baki, ba uban da ya isa ya hana su su fassara wannan magana ko su faɗi wannan magana game da manzon Allah. Ni na ƙalubalance shi in ya isa ya tabbatar da hadisin a rubuce. Yayi shiru ya tabbatarwa. Ni na fara rubutun kuma na yi nisa a rubutu, wanda na tabbata inda Kano garin masoya manzon Allah ne, kamar ni da na fara irin wannan rubutun, ya kamata a ce ko yaya za a yi rubutun ije masa, ko a sanya za a haɗa mu da shi, mu tabbata mu nuna wa duniya ƙarya yake wa manzon Allah. Gashin annabi ya fi ƙarfin wani abu na kwarkwata da take iya shan jini ta aman jinin a jikin mutum, kuma ba ta da abu sai shan jinin mutum. Kuma bisa ijma'in dukkan malaman ƙawamisu sun haɗu akan cewa hasharatun tatawalladu min alwasiki. Duk na tabbatar da wannan, amma ba wani mutum da iya kallon wannan abun a wani abu da ya kamata a yi mun ƙoƙarin da za mu haɗu da shi. Kenan ba sunna ake ba. Mu ne muka san sunna, mu muke kare sunna saboda muke kare manzon Allah. Da haka ƙarya suke. Yanzu gashi ya zo ya ƙara wannan abu. To in ba ku yi abin da ya kamata ba, mu dai iya wajibin mu muna yi a matsayin mu da ake gani ba malamai ba, yara matasa masu tasowa, iya wajibin mu muna yi. Gashi ina sauke wajibi akai. Kuma ni da za ta yi, da gwamnati za ta yi alfarma a ce lokacin da za a tabbatar wa da Lawan Triumph wannan abun, a ce ina daga cikin wanda za mu yi zama, da ya ga yanda ake, da ya san bai taɓa karatu ba. Billahi azim sai duniya ta gane jahili ne, ya fita waje ya yi karatu kamar da ifaɗa, ya koyi larabci ne, amma bai san annabi ba, bai san komai game da manzon Allah ba. Kuma maganar tauhidi da suke, mu muna so, ni ina kalubalanta duk wani ɗan izala na duniya ba na Najeriya ba, dan Allah ku fito ku ɗaga mana littattafan hadisin da kuke karanta, tauhidi da kuke karantawa, wanda kuke cewa a ƙarƙashin tauhidi kuke taɓa manzon Allah. Mu muka san tauhidi, mu muke karanta sa. Mu ash'ariyya da muka karanta littattafan mazhaban Maturidi, muka karanta na Mu'tazila, muka karanta naku na Nawasibu mujassimai, ba abin da ba mu karanta a littattafan ku ba. Da haka in kun isa ku fito ku nuna mana littattafan tauhidin naku, kuma a ina kuka gano wajen ɗaga Allah dole a ƙasa da manzon Allah? In kun isa ku yi haka. Amma wannan maganar ta ne akan malaman ɗariƙa nake yin ta. Lallai lallai malaman ɗariƙa da kuke nuna ku masoyan annabi ne, to ya wajaba ku yi wani abu game da manzon Allah. In lam yudfi'uha uqala'u qaumin yakunu waquduha jusasun wa hawm. Idan ku da ake ganin manya ba ku yi wani abu kun tsaya ka'in da na'in kan wannan lamarin ba game da gwamnati ta tabbatar da adalci game da mutumin nan, in ba ku yi ba, to fa za a zo lokacin da in fa ya ƙara yi fa wannan zanga-zanga ba gidan gwamna za a ba, tunda mutane a jikin su suke ji. Na Malam Jabbar da yake sharri aka yi masa, mutane duk ba su ji a jikinsu ba sai da aka sa su, kuma an sa su ma ba a yi zanga-zangar ba. Amma yanzu mutane a jikinsu suka ji, suka tafi gidan gwamna. To ku sani, idan ba ku yi ba, duk abin da ya faru nan gaba bayan ya ƙare, dan mun san za a sake shi, tunda ku munafukai ne. Astaghfirullah, yana ce muku munafikai nan idan ba ku yi ba, tunda da akwai dama. Yanda suka nuna ba su da kunya, su Rabi'u, Rabi'u na nan Rijiyar Lemo da Kabiru Kifi mara kunya, wannan yaron dan Ƙofar Wambai, yanda suka nuna ba su da kunya da wani profesan ƙarya akan cewa su ra'ayinsu ra'ayin Lawan Triumph kenan, taɓa manzon Allah da kwatanta manzon Allah da dabbobi da misalai akan manzon Allah wanda hankali ba zai ɗauka ba. Wai ka dinga nasabta, wai za ka yi misali kan annabi ka ce wai ɗa kun taɓa ganin ɗa ya girma ubansa? In wannan bai zagi annabi, to wa ya zaga? Amma ku malaman ɗariƙa sai cika baki a gurin maulidi, ku masoya annabi ne, Kano ta fi ko ina son annabi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, na yi takaici da ake gaya wa Kano cewar ta fi ko ina son annabi. A hakika wallahi a yanzu ba haka ba ne ba, ba haka ba ne ba. Kano munafunci ta fi kowane gari da sunan malinta, amma in dai maganar ƙaunar annabi ne, inda suke son annabi, na ce a jami'a mace ta magana aka kashe ta saboda maganar da ta yi ba ta yi ɗaya bisa dubun maganar da Lawan yake ba, kuma shi tabbatarwa yake, kuma da rashin kunya da rashin mutunci. In ku kuna ganin dattijai ne zai muku rashin kunya, ai mu daidai muke da shi. In karatu ne yayi mun yi, in arabiya ce ya duba mun duba, in tauhidin ne ya karanta littafi, duk littattafan Ibn al-Qayyim da ya magana tauhidi, in dai ya shiga kasuwa na duba shi kuma na ga maganganun da duk na dan Abdul Wahhab da ya magana tauhidi, in dai ya shiga kasuwa na ga me ya faɗa. Kuma na ƙara da ash'ariyya, na ƙara da littattafan maturidiyya, na ƙara da littattafan mu'tazila. Ala ital in magana tauhidin yake, in ya isa mu zauna da shi akan tauhidin, ya gaya mana gabar da ta ce a raina annabi Dan daga Allah subhanahu wataala. Amma kun zo kun yi shiru, kun jibge a gida, sai dai cika baki gurin maulidi. Duk malamin da bai fito yayi wani abu game da manzon Allah a wannan abun ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, inda yana da damar yi ko a rubuce ko a lafazin baki mu gansa, to wallahi munafiki ne. Da wannan ni ina godewa.